الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد. 45 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan 11 shekara ta 2023 miladiya. A wannan rana mai albarka, a wannan masallaci na Ihya'us Sunna da ke rukunin gidaje na Gwammaja, za mu fara karatu na littafin Ihya'us Sunna a wannan masallaci mai amsa sunan Ihya'us Sunna. Kamar yadda kowa ya sani, littafin Ihya'us Sunna yana daga cikin littattafai masu albarka kuma masu tarihi, kuma na abubuwan da wannan ƙasa take alfahari da shi, wanda kuma duniya take amfana da shi, domin ɗaya ne daga cikin gwaraza na wannan ƙasa wanda Allah ya albarkace mu da su a wannan yanki na Afirka ta Yamma ya wallafa, shine Mujaddadi Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo, wanda wannan suna na wannan littafi nasa Ihya'us Sunna shine sunan da wannan masallaci ya ci. Kuma kamar yadda na faɗa mana jiya a ƙarshen karatun littafin Lu'lu'u wal Marjan, na ce sunan Ihya'us Sunna daga shine aka kwaikwayo sunan ƙungiyarmu mai albarka ta Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Idan ka fassara Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, ka fassara Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, zaka ji ma'anar ɗaya ce ko da lafazin ya bambanta. Manufar mu ta sa wannan littafi abubuwa ne guda uku zuwa huɗu. Abu na farko, yaɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yaƙar kishiyarta wacce ita ce bid'a, wadda bid'a malamai sun faɗa illarta da sharrinta ya fi na kafirci, domin shi kafiri ya san kafiri ne shi, amma shi ko mai bid'a matsalarsa tsammaninsa ma shi ne akan daidai, shi bai fahimci yana da cuta ba, ballantana ya sha magani. To duk mutumin da bai da lafiya kuma bai fahimci bai da lafiya ba, warakarsa tana da wahala. Saɓanin wanda yake mara lafiya kuma ya san ba shi da lafiya, to shi ya ci rabin magani. Larabawa suna cewa fahimu da nisful ilaj, sanin cuta rabi ne na maganinta. To da haka wannan ita ce manufa ta farko, wanda shi kansa Shehu Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa da rahama, ya rubuta wannan littafi ne dan wannan manufa, yaɗa sunna da kuma yaƙar bid'a. Shi yasa masana tarihi musamman na wannan ƙasa suna cewa Shehu Dan Fodiyo shi ya kafa Izala, domin harsasan Izala ko harsashin ginin Izala ya faro ne tun daga da'awar Shehu Dan Fodiyo. To amma masu gajeren hangen nesa da gajeren tunani da tarihi suna ɗauka cewa Izala baƙon abu ce a ƙasar Hausa, ma'ana kira zuwa ga sunna da kuma yaƙar bid'a. Duk da cewa waɗansu sun sani, kawai suna yin tajahulul arif ne, ka san abu amma ka take saninsa. Manufar mu ta biyu ta karanta, Allah ya masa wata albarka wacce sau da dama malamai ba kwatanta shi suke da Annabi Ibrahim ba, amma Allah ya ɗan san masa wani daga cikin albarkar da yawa Annabi Ibrahim. Yana daga cikin albarkar da Allah ya wa Annabi Ibrahim, kowa a duniya sansa yake na musulunci, balma shine farkon founder na sunan musulunci. Millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Allah ya ce tafarkin babanku Ibrahim shi ya fara sa muku sunan musulmi. Lokacin da Allah ya ce masa musulunta, ya ce to na musulunta. Kuma Ubangiji ya ce wa ma kana minal mushrikin, Ibrahim baya cikin maguzawa, ba mushriki ba ne. Mushrikai da ake nufi a nan a wannan lokaci mutanen Makka masu bautar gumaka, Lata da Uzza da Manata. Bahaushe ya yi hikimar zance ce nagari na kowa, mugu sai mai shi. To haka idan ka ɗauko Shehu Ɗan Fodiyo, zaka ga Allah ya ara masa wannan baiwa da karama da albarka. ‘Yan ɗariƙar Ƙadiriya suna cewa Shehu Ɗan Fodiyo ba ƙadire ne. ‘Yan ɗariƙar Tijjaniya ma suna ganin Shehu nasu ne.
To ballantana mu uwa uba Ahlus sunna. Kai lalacewa irin ta ɗan Shi'a, amma yana ganin Shehu ɗan nasa ne.
Ba da lada.
Domin shi yasa zaka ga makarantun 'yan Shi'a sunan Shehu suke sa Fodiya, Fodiya, nisbatun ila Ibn Fodi. To kaga Allah ya wa Shehu albarka. To amma sai dai ma al shadid, tare da abun takaici makura, duk wannan abin da al'ummar Najeriya suka sani game da Shehu da albarkarsa da faɗin iliminsa da gwagwarmayarsa da wallafe-wallafensa, yau an samu mutanen da ba wanda suka sa a gaba irin Shehu Ɗan Fodiyo, da gaya masa baƙaƙen maganganu da zage-zage da la'anta da jefa masa dukkanin wata ƙazanta. To amma wannan ba abin da zai yi wa Shehu sai dai ya ƙara masa ɗaukaka da matsayi. To da haka a irin wannan lokaci muka fi buƙatar mu karkaɗe littattafan Shehu mu karantar da al'umma su, don a san ma waye Shehu. Ba wata hanya da za ka san mutum sama da ta hanyar littattafansa da ya rubuta da hannunsa. Yanzu idan za ka ji labarin Shehu a wajen Baƙadire, za ka ɗauka Shehu mai kiɗan bandiri ne mai halara. Haka za a mayan maka da shi a sura. Ko ba haka ba? Idan za ka ji labarin Shehu a wajen 'yan Shi'a, sai ka ɗauka mai sa baƙaƙen kaya ne, shi ma yana ta zarya a kan titi. To amma raba gaddama shine a karanta littafin Shehu da ya rubuta da hannunsa. Wa kullun yadda'i waslan bi Laila wa Laila la taqiru lahu bi zaka. La Larabawa suka ce kowa yana cewa ni na Laila ne, ni na Laila ne, amma ita Lailan ta san waye nata. Da haka ta hanyar karanta littattafan Shehu, insha Allah za mu san wane ne Shehu Uthman ibn Fodi. Allah Maɗaukakin sarki ya jaddada masa rahama. To sannan manufa ta ƙarshe da muka zaɓi mu karantar da wannan littafi kuma a wannan masallaci, don masallacin ya daɗa amsa sunansa. Ban sani bala Allah a tarihi a gabana an karantar da wannan littafi a wannan masallaci, to amma dai zan so a ce ina ma an buga shi sau da dama. Allah 1000 miladiya kenan tana da shekara 1754, 1754. Ya rasu 1817, 1817, wanda a hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an haifi Shehu ne a shekara ta 1166, 1166. To daga haihuwar Shehu zuwa yau in ka lissafa kusan muna da kimanin shekara 277. Da haka kaga Shehu ya tura. Shehu Uthman ibn Fodi ya yi wallafe-wallafe da yawa. Daga cikin wallafe-wallafen da ya akwai wannan littafi da muke tattare da shi, littafin Ihya'u Sunna wa Ikhmadul Biɗa. To sannan Shehu daman ya tashi ne a gida na ilimi, wanda malamai sun yabi gidan da Shehu ya tashi da iyayensa da sauransu. Kusan dukkanin abin da Shehu ya samu na ilimi, musamman na farko-farko, ya same shi ne a gida. Kamar yadda muka sani, Shehu an binne shi ne a garin Sokoto, wanda yanzu inda ake yake a binne ana kiransa da suna Hubbare. Mutane suna zuwa suna kai ziyara, ni ma na taɓa zuwa na kai ziyara a wajen. Duk da abubuwa da ake yi wanda suka saba wa aƙidar Shehu da manhajin Shehu na bautar kabari a wajen, wanda muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa mutane su gane, su waye, su daina. Domin bai kamata ba mutumin da ya rayu akan tauhidi ya zama kuma daga baya a kaucewa tafarkinsa, a koma ana yi masa abin da shi bai yarda da shi ba lokacin da yake raye. Irin abin da kafirai suka yi wasu daga cikin annabawa kamar Annabi Isa, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke shi, mutanensa sai suka canja daga kan tafarkin da yake a kai, sai suka koma wani abin na daban. Kamar yadda yake faɗa, falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Bayan ka ɗauke ni, kai ka ci gaba da kula da su, da haka duk abin da suka yi sun yi ne bayan bana na. To Allah Maɗaukakin sarki ya ji kan Shehu ya ƙara masa rahama. Ga abin da Shehu yake faɗa a mabuɗin littafinsa. Na farko, sunan littafin Ihya'us Sunna, rayar da sunna. In an ce sunna, ana nufin dai ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallama da zantuttukansa da maganganunsa da ya na umarni ko na hani. In ya ce a bar kaza, to barin shi ma sunna ne. In ya ce ai kaza, to yin shi ma sunna ne. Wanda za mu zo a ciki inda Shehu zai fayyace me ake nufi da sunna kuma me ake nufi da bid'a. Duba zuwa ga muqaddimar tana da tsawo, shi yasa nake so mu tura karatun da yawa, mu gama muqaddima insha Allah a darasi na gaba sai mu dora kai tsaye daga farkon littafi ko farkon karatu. Khutbatul muallif, shimfiɗa ta mawallafi, ma'ana Shehu Dan Fodiyo shi ya rubuta wannan da kansa. Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Yace wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad, wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima, da alayensa da sahabbansa da tsira da aminci. Wannan abin da Shehu ya buɗe da shi muƙaddima ce, ba salati ba ne. Salati shine ka yi abin da Allah ya ce a yi bisa ga umarnin Annabi da niyyar salati. To amma mawallafa sun kasance idan za su yi ta'alifi, wallafa littafi, ko za su yi huɗuba, magana ta baki, sukan fara da ambatan Allah da salati ga Annabi, amma da siga ta muƙaddima, ba da siga ta salati ba. Da yawa waɗansu sukan ruɗe su ɗauka abin da marubuta suke yi ɗin nan kamar shi ma zai amsa sunan salati. Ko da an cicciro wasu kalmomi na salati an yi amfani da su, to amma a nan sunansa muƙaddima, ba sunansa ba salati. Irin wanda Allah subhanahu wata'ala ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya bambance tsakanin salati da kuma khutba ko muqaddima ta huɗuba. Da aka tambaye shi salati, ya faɗi yadda za a yi salati, amma idan ya zo yin muƙaddima wajen karantarwa ko huɗuba, to yakan ambaci sunansa ba da sigar wancan salatin ba, sai ya nuna can salati ne, nan kuma muƙaddima ce. Domin yakan ce innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, har izuwa ƙarshe, har ya zo fa inna asdaqal hadithi kalamullah wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Da haka Shehu ya ce qala al faqiru, talaka mabuƙaci ya ce, al mutarru, mai matsananciyar buƙata, li rahmati rabbih, zuwa ga jin kan ubangijinsa. Uthman ibn Fodi, Uthman ibn Muhammad, Uthman dan Muhammad ibn Uthman dan Muhammad dan Uthman al-mashhur ibn Fodi, wanda ya fi shahara da sunan Dan Fodiyo. Taghammadahu Allah bi rahmatihi, amin. Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa, amin. Cewa talaka mabukaci kaza kaza kaza, wannan haka yake, domin dukkanin mutane talakawa ne zuwa ga Allah kuma mabukata ne zuwa gare shi. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. An gane ko? To da ka ya ce alhamdulillahi alladhi rafa'a imada sunnati, godiya ta tabbata ga Allah da ya daga ginshiki na ginin sunna, wa a'la manaraha, kuma ya ɗaukaka hasumayarta, wa khafada wujudal bid'ati, kuma ya rankwafar da samuwar bid'a, wa kashafa anwaraha, wa kasafa, kuma ya kisfe anwaraha, kyalkyalinta. Bid'a tana da kyalkyali, to amma Allah ya dakushe kyalkyalin bid'a, kyalkyal banza. Ba za mu ce tana da haske ba, sai dai mu ce tana da kyalkyal banza, kyalkyali na yaudara, kyalkyali irin na kawalwainiya, sarab. Daga nesa kana kallanta kamar abu mai kyau, amma da ka shige ta zaka gane ba mai kyau bace, mummuna ce, tsohuwa ce da jambaki. To da haka Shehu ya ce Allah ya godiya ta tabbata ga Allah da ya wannan aiki. Ma'ana daga bid'a, a daga sunna da rusa bid'a ba aikin mutum ba ne, aikin waye? Allah ne. Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Wa awdaha shawahid alhaqiqa, kuma Allah ya fayyace shaidu na haƙiƙa wanda suke tabbatar da ɗaukakar sunna da rusewar bid'a.
Wa azhara asraraha, kuma ya fito da asiran waɗannan shaidu na haƙiƙa ta yadda kowa in ya gani sai dai ya ƙi, amma ba dai ya kasa gamsuwa ba. Wa kashafa turuqal abatil, kuma Allah ya yaye hanyoyi na ɓarna. Wa ɗamasa asaraha, kuma ya shafe gurbinsu, ma'ana ya hana musu tasiri. Wa bayyana manahijal haqa'iqi, kuma Allah ya bayyana hanyoyi na gaskiya. Wa shayyada aswaraha, kuma ya ƙarfafa ganuwarsu, ma'ana katangar da take kewaye da su. Kalmar aswar jam'i ne na sur, sur shine babbar katanga. Wa duriba bainahum bisur. Wa amara bittiba'i sunna, kuma Allah shi yayi umarni da abu sunna. Wa alzama itharaha, kuma ya tilasta mana fifita ta akan komai akan kowa. Da haka kaga wannan zai nuna maka shin shehu yana jin wani abu ya fi sunna ko yana jin sunna ta fi komai? Sunna ta fi komai. Balma a aƙidar shehu wajibi ne kuma hakan ne ka fifita dukkan abin da ya zo daga annabi akan dukkan wani wanda ba shi ba. Wa afdalu salati wa atammu taslimi, mafi tsadar salatai da mafi cikar miƙa wuya da sallamawa, ala sayyidina, bisa ga shugabanmu Muhammadin, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi, da iyalansa, wa sahbihi, da abokansa, ajma'ina, baki ɗaya. Wa radiyallahu ta'ala, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara yadda, ani sadati tabi'ina, daga shugabanni ababen bi, wal ulama amilina, kuma malamai masu aiki da gaske, wal a'immatil arba'atil mujtahidina, da shugabannin nan guda huɗu masu ƙoƙari wajen yada addini da karantar da shi da karantarsa, wa muqallidihim, da masu koyi da su, ila yawmiddin, har zuwa ranar sakamako. A'immatul arba'atil mujtahidin yana ishara ne zuwa ga a'immatul mazahibil arba'a: Malik, Shafi'i, Ahmad, Abu Hanifa. Shehu ya ce amma ba'du, bayan haka, fa hadha kitabu ihya'is sunnati, wannan shine littafin ihya'us sunna wa ikhmadil biɗa, da kuma ikhmadul biɗa, raya sunna, kashe kyalkyalin banza na biɗa. Nafi'un insha Allah. Shehu ya ce littafin mai amfani ne in Allah ya so, liman awwala alaihi fi aqidatihi wa mu'amalatihi, ga wanda ya dogara da shi wajen aqida da mu'amala. Da haka littafin Ihya'us Sunna zai yi bayani akan wasu abubuwa na aqida, sannan kuma zai yi bayani akan wasu abubuwa na mu'amala. To dukkan wanda ya dogara da shi ta fuskar abin da ya zo da shi na aqida da na mu'amala, to insha Allah zai amfane shi. Shehu ya ce warattabtuhu, na tsara shi, ala abwab, bisa ga tsari na babi babi, babun kaza, babun kaza, babun kaza. Akan yi littafi akan tsarin fasali fasali, fasali kaza, fasali kaza, fasali kaza. Wanda malamai suka ce farkon wanda ya fara yin babi shine Malik ibn Anas, Imam Malik. A Muwatta aka fara littafi mai babi babi, shine awwalu man sanna tabwib wa Malik ibn Anas. Shehu ya ce liyakuna kullu babin mustaqillan bi nafsihi, domin kowane babi ya zauna mai cin gashin kansa, fil ma'anal murad bihi, dangane da ma'anar da ake nufi da shi. Da haka kowane babi idan aka faɗi abin da za a faɗa a babin, to duk abin da za a faɗan zai takaita ne a iya cikin babin. In aka gama aka shiga wani, to kuma sabon magana ake yi. Fa yakunu aysara lil fahmi, da haka ne littafin zai zamo mai sauƙin fahimta ga wanda yake so ya fahimta. Wa ahwana, kuma mai sauƙi, ala man yuridu ay yutali'a mas'alatan muayyana, ga wanda yake so ya bincike a cikin sa akan wata mas'ala keɓantacciya, bi hasbi ma huwa mawjudun masturun fihi, gwargwadon abin da yake samamme a cikinsa kuma rubutacce a cikinsa. Fa in zahara galatun, shehu ya ce idan kuskure ya bayyana, aw wahamun, ko ruɗewa, aw taqsirun, ko taƙaitawa, aw gaflatun, ko rafkana, aw nisyanu, ko mantuwa, aw jahalun, ko jahilci, rashin sani kenan, aw gayyun, ko shishigi, fal mahallu qabilun lidhalika kaseeran.
To daman hakan abu ne wanda zai iya faruwa sau da yawa. Ma'ana in dai ɗan adam ne zai rubuta littafi, to za a iya samun kuskure a ciki, domin shi ɗan adam ɗin tawayayye ne, shi ko tawayayye dan yayi tawaya ba abin mamaki ba ne. An gane ko? Kuma wannan duk yana daga cikin babun tawadu'u. A madadin shehu ya kururuta kansa shine kaza, shine kaza, shine kaza, to wannan baya daga cikin ɗabi'a ta magabata na ƙwarai, baya daga cikin ɗabi'a ta mutanen kirki. Mutanen kirki kullun tawadu'u suke yi, suna ƙanƙan da kansu, shi kuma Allah yana ɗaga su. Wannan duk maganganun da shehu ya faɗa ba su rage masa komai na daraja ba, kuma abin da ya faɗa ɗin haka ne, domin Allah shine kamili. Manzo Allah kuma ya ce man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah, duk wanda ya kankan da kai dan Allah, shi kuma Allah sai ya ɗaga shi. In ka ce baka isa ba, tare da Allah ya baka isa, dan ka tabbatarwa da Allah shi kaɗai isa, to shi kuma sai ya nuna ka isa, sai ya ɗaga ka a cikin bayansa. Da haka shehu ya ce duk waɗannan abubuwa idan an same su a littafi na ba mamaki ba ne, ba sabon abu ba ne ba. Sai ce wa huwa minni wa minash shaitan, kuma daga gare ni ne daga kuma shaitan. An gane ko? Wannan yana daga cikin ɗabi'a ta magabata. Abdullahi dan Mas'ud duk lokacin da ya gama huɗuba ko karantarwa sai ya ce duk abin da aka ji na daidai daga Allah ne, duk abin da aka ji na kuskure daga ni ne, daga shaiɗan, ba ruwan Allah da wannan, Allah ka yafe mun. To da haka shehu ya ce da abin da aka samu na kuskure to daga gare shi ne kuma daga shaiɗan, domin magabata ba sa jingina wa Allah kuskure, ko da shi ne da ikon kaddara musu su yi kuskura, amma bisa ga ladabi ba ka jingina wa Allah kuskure, ka ce in na yi kuskure daga Allah ne, wannan ba a yi. Wa sadaqa Allah wa rasuluhu, Allah da manzansa sun yi gaskiya. Wa in zahara khairun, in kuma alheri ya bayyana, fa bi fadlillahi wa rahmatihi, falala Allah ce da jin kansa. Malai ce fa nas'alullaha al'azima, muna roƙon Allah mai girma, rabbal arshil azimi, ubangijin al'arshi mai girma, an yaj'alahu khalisan liwajhil karimi, ya sanya wannan littafi ya zamo an yi shi dan Allah mai girma, dan neman fuskarsa, ma'ana dan neman yaddarsa da samun izinin ganinsa a gobe kiyama. Wa an yaj'alahu hujjatan lana la alaina, kuma Allah ya sanya littafin ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Wa an yuriyana barakatahu yawmal wuqufi bayna yadayhi, kuma Allah ya nuna mana albarkar wannan littafi a ranar da za mu tsaya a gaban zatinsa. Wa hina hululil insani fi ramsihi, da lokacin da mutum zai sauka a cikin kabarinsa. Kalmar rams ismun min asma'il qubur, an gane ko? Suna ne daga cikin sunayen kaburbura da larabci, akan ce da kabari ramsu. Da haka hululul insani fi ramsihi ay fi qabrihi. Wa an yanfa'a bihi man talabahu, kuma shehu ya ce ina roƙon Allah ya amfanar da wannan littafi ga duk wanda ya neme shi, ma'ana ya nemi ilimi a cikinsa, ya karanta shi, au hadda alaihi, ko ya zaburar da mutane akan su karanta saboda amfanin da ya sani yana ciki, au kasabahu, ko ya rubuta ya bayar, ko ya siya ya raba, irin yadda muka ga gashi da yawa wasu bayan Allah suna ta siyowa suna bayarwa a raba, to kai ma Allah ya haɗa ka a cikin ladan. Au katabahu, ko ya rubuta shi da kansa, au dala'ahu, ko ya tsinkaye a cikin sa, au nazara fihi, ko ya bincike a cikin sa, wa atabara, ya ɗau izina, wa satara, kuma ya rufe asiri na kurakuran da ya gani. Shehu ya ce wa nas'alul maghfirata, muna wa nas'aluhu al maghfirata, kuma muna roƙon Allah gafara, war rahama, da jin kai, wal iqala, da saryar da zunubai, an gane ko? Wal afwa, da kau da kai, wa satara al'aurati, da sitirta tsiraici, ma'ana duk abin da za mu yi na tsiraici da kasawa ta fuskar ilimi da ɗan adantaka, to muna neman Allah ya sitirta mu. Wa ta'aminad da'awati, kuma muna roƙon Allah ya amsa mana addu'o'in da za mu yi ko muke yi a cikin littafin, domin sau da dama idan shehu ya gama mas'ala a ƙarshe sai ya yi addu'a, yakan rufe ne da addu'a. To duk wannan addu'ar da za a yi muna roƙon Allah ya amsa. Lana wali walidina, gare mu da iyayenmu, wali mashayikhina, da malamanmu, wa mashayikhihim, da malamansu, wali man allamana, kuma ga duk wanda ya karantar da mu ko ya sanar mu ilimi, to wannan addu'o'in duk da za mu muna fatan Allah ya sa har da shi a ciki. Wali man afadana, da wanda ya amfanar da mu, wali man afadnahu, da wanda muka amfanar, Wali jami'il muslimina, amin ya rabbal alamin. Da dukkan sauran musulmi ka amsa mana ya ubangijin talikai.
Ba da lada.
Muqaddama ko muqaddima duk ana faɗa. A bar gabatarwa kafin a shiga littafi, ko a bar gabatarwa ko mai gabatarwa, ko ita ce za a gabatar ko ita za ta gabatar da kanta. Muqaddima ala wazni mufa'ila ismul fa'il ma'a tabligi ma'a al-mubalagati kai. Muqaddama ala wazni mufa'ala ismul maf'ul. Shehu ya ce li ya'laman naziru ko li ya'lamin naziru, lallai mai bincike fi hadha kitabi a wannan littafi, li ya'lam ya sani anna maqsudiya fihi, manufata ta rubuta wannan littafin inji Shehu, insha Allahu, in Allah ya so, ihya'us sunnatil muhammadiyya, rayar da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda a wancan zamani da Shehu yake faɗar wannan kamar yanzu ne mutane suna yaƙar sunnar directly ko indirectly, duk an haɗe wa sunna kai, ba ma a maganarta, sai dai abubuwa da suke akasinta su ake gani. Mutane sun canja zikirrika, sun canja salatai, sun canja abubuwa na ibada wanda manzo Allah ya zo da su na asali, sun kawo na son zuciya. To shi yasa Shehu ya ce manufata shine in rayar da sunna, in tuna wa wanda ya manta, in sanar da wanda bai sani ba haƙiƙanin tafarki na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa ikhmadul bid'ati shaytaniyya, kuma Shehu ya ce abin da nake so shine in buce haske ko kyalkyal banza na bid'ar shaitan, domin asalin wanda yake sanya mutane su zama 'yan bid'a ta hanyar ƙawata musu ita shine shaitan. Da haka Shehu ya jingina bid'a zuwa ga shaitan, kamar yadda ita kuma sunna wanda yake koyar da ita, yake zaburar da riko da ita shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin har izuwa ƙarshe. Kuma ya ce al-mutamassiku bi sunnati inda ikhtilafi ummati kal qabid ala al-jamra. Manzo Allah ya ce wanda zai ke riko da sunnata lokacin da al'umma ta guje mata, kowa ya bi son zuciyarsa, kowa ya kama wani shehu ya bar annabi, manzo Allah ya ce sai dai kai haƙuri, zaka sha wahala kamar wanda ya damƙi garwashin wuta ne. Ka ko mutum ya damƙi garwashin wuta, garwashin wuta yana tsaka da ce ai ba zai ji da daɗi ba. To haka sunna za ta kasance. To haka Shehu da almajiransa suka sha wahala sai da ta kai su ga yaƙi. To haka irin abin da ya faru a ƙarshe-ƙarshen zamani a 'yan kwanakin nan bayan bayyanar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, an kashe mutane da yawa kawai saboda sun ce su sunna za su bi. An kori mutane da yawa daga gidajensu, an kore su daga garuruwansu, an raba musu aurensu da matayensu, an daina siya a wajensu, an daina siyar musu. To haka sunnar ta gada, haka manzo Allah ya faɗa. Shehu ya ce wa in kanatin niyyatu, duk da niyoyi, la takhlu min an khalalin, ba ka raba ta da ɗan sofa ne da ɗan waɗansu kurakurai. Ma'ana dai har yanzu Shehu yana ta tawadu'u, baya so ya tsarkake kansa ya ce yayi ne da kyakkyawan niyya dan Allah ka a'a, har yanzu yana tawadu'u a cikin lafazi. Niyyarsa ba za ta kuɓuta ba daga wani abu wanda zai iya zamowa kuskure a tattare da shi. Da haka wala tuzakku anfusakum ce yake ta aiki da ita. Wa naqasin, kuma niyya ba za ta kuɓuta ba daga tawaya. Wa laysa maqsudi fihi hataka astarin nasi. Shehu ya ce ba manufata a cikin littafin Ihya'u Sunna shine in fallashi mutane, in tona musu asiri, in ci mutuncin su ba. To amma duk da haka Shehu ba zai kuɓuta ba. Duk mutumin da zai magana akan sunna sai an masa sharrin da yana zagin wasu, ko yana cin mutuncin wasu, ko ba shi da kunya. Manzo Allah kansa da ya zo da addinin musulunci sai da aka gaya masa haka, yana zagin gumaka, yana raba zumunci, yana raba mata da mazansu, yana raba ƴaƴa da iyayensu, yana kaza, yana kaza. Ka karanta hadisin Hiraqal da Abu Sufyanu yake gaya wa Hiraqal waye annabi, da Hiraqal ya tambaye shi, ya ce wani ne dan cikin mu ya zo ya tadda mu kanmu a haɗe kaza kaza kaza, yake zagin iyayen gidajenmu, yana raba kan ƴaƴa, yana raba maza da mata, yana kaza, yana yanke zumunci. Duk yawa manzo Allah wannan kasabin lokacin bai musulunta ba. To da ka dan yau kana da'awa zuwa ga sunna, an kira ka da fitinanne, an kira ka da kaza, ba sabon abu ba ne.
Shi kansa annabi da aka gaya masa haka, Allah ya rarrashe shi, ya ce annabawan da suka gabace kama an gaya musu haka. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablika. Duk abin da za a gaya maka an gaya wa annabawa kafin ka. Ba wata magana da ba a gaya wa annabi ba, wani annabi ba kafin ka. An ce wa annabawa mahaukata, an ce da su matsafa, an ce kaza, duk dan wai a hana mutane su fahimce su, a hana mutane su yi alaka da su. Amma hakan bai hana mutane sun fahimce su, sun yi imani da su, sun bi su ba. Yanzu abin da ake ta gaya wa izala na sharri da ƙazafi da ƙage, rage ta yi ko ƙara ta? Ƙara ta yi. Hasada ce ga mai rabo taki. A ce ai yan izala suna zagin iyayensu, ba sa girmama iyayensu. Yan izala suna ba wa iyayensu mata jaki wai ladan goyo, suna ba su jarkan nono ko drum ɗin nono wai ladan nonon da suka sha. Ɗan izala an binne shi, wai an je an tona kabarin an ga ya koma jaki. Duk wannan duk an gama, amma izala sai shi yasa Abu Sufyani ya gaya wa a Hirakal sarkin Rum, yana fa kafiri, amma ya gaya wa Abu Sufyanu, ya ce yaya mabiyansa suke, raguwa suke ko karuwa? Yace karuwa suke. Yace to sai dai ku yi haƙuri, haka mabiyan annaba suke, za ku yi ta suka amma ba za ku hana su ba. Kamar wutar daji, in suka fara ci suke yi. Ya ta tambaye su wasu abubuwa, in ya bashi amsa sai ya ce to wallahi, a ƙarshe ya ce wannan mutumin da kuke gani ba fa za ku iya hana shi ba, sai dai ku yi haƙuri. Kuma ba ni ina gaya maka, har kujeran nan tawa da nake kai sai ya mamaye ta. Kar ku yi tunanin za ku iya tare shi a iya maka, wallahi har wannan kujerar tawa sai ya mamaye ta. Kuma haka aka yi. A ƙarshe a zamanin Sayyidina Umar sai da aka ci har Rum da yaƙi gaba ɗaya, sai da manya-manyan daulolin kafirci suka dawo ƙarƙashin musulunci. To wannan yana nuna maka in kai ma yau mai adawa da sunna ce, kai haƙuri ka mai da wuƙar, ba za ka iya ba. In rana ta fito tafin hannu baya iya kare ta. Ba dan wata hikima ta Allah ba, baya saurin taimakon gaskiya sai ya gama barin ƙarya ta barin ƙasa ta cika, to sai nuna mata tasirin gaskiya. Lokacin da Shehu Dan Fodiyo fa ya bayyana, kamar yadda mawallafa suke faɗa, kamar yadda shi ma Shehu ya rubuta a wasu sauran littattafansa, idan za a kira mutane a ƙasar Hausa, in za a yi shela, ca ake ya ku ƙadirawan Shehu, saboda ƙarfin ɗariƙar Ƙadiriya a lokacin. Lokacin Tijjaniya ma bata zo ba, Shehu bai san Tijjaniya ba, dan Shehu ya girmi Shehu Tijjani. Har aka yi Shehu Dan Fodiyo aka gama shi, Shehu Tijjani ma ba a haife shi ba, Shehu ya wuce na gaba ya gaba, da haka shi Shehu bai ma san Tijjaniya ba. To amma Ƙadiriya wacce ita ce tafi daɗewa, tun da Shehu Abdulkadir an yi shi ne tun ƙarni na 7, tun hijira tana da shekara 700 aka yi da Abdulkadir Jilani, da aka Ƙadiriya ta yaɗu. Eh? Shehu Ahmadu Tijjani ba Shehu Inyas ba. Shehu Ibrahim Inyass ai ɗan kwanan nan ne, shekara 70 ne fa. Maganar lokacin Sardauna ake yi aishi. A yi rasuwarsa lokacin Sardauna ne. Shehu Ahmadu Tijjani dai ɗariƙarsa ba ta mamaye ƙasar Afirka ba, ko da an haife shi a lokacin har Shehu Ɗan Fodiyo ya gama yayinsa ya wuce. Ai ba maganar Shehu Ibrahim ake ba, haba kai. Da haka dai Shehu ya ce ka sani ba manufata shine in ci mutuncin kowa ba, wal istighali bi uyubihim, kuma in shagaltu da ambatan aibubbukan mutane, ba haka ba ne ba. Irin abin da Annabi Shu'aibu ya gaya wa mutanen sa, ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa islah, manufata shine gyara. To amma duk yadda mai gyara ya kai ba zai rasa wanda zai soke shi ba, saboda tafiyar haka ta gada, hanyar haka ta gada. Baka zagi kowa ba, za a yi ma kage a ce kayi zagi, saboda a ɓata ka, a daƙile tafiyar, a tawo tarnaki, a kawo kaza da sauransu. Da haka Shehu ya ce babu wannan manufa a cikin harkanmu. Wa man kana maqsuduhu ihya as-sunnati al-muhammadiyya, duk wanda manufarsa shine raya sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ikhmad al-bid'ati, da rushe biɗa ash-shaytaniyya ta shaytan, li bazlin nasihati, ta hanyar baza nasiha lil muslimina ga musulmai, fallahu al-mas'ulu fi i'anatihi, Allah shine abin roƙo wajen ya taimake shi. Kar kai tsammanin zaka samu taimako ta wajen wani in ba Allah ba.
Wa man nasru illa min indillahi al-azizil hakim. Wa man kana maqsuduhu hatku ko hatka astarin nasi, duk kuma wanda manufarsa shine cin mutuncin mutane, walishtigala bi uyubihim, da shagaltuwa da aibubbukan su, fallahu hasibuhu wa sa'iluhu, ya sani Allah zai masa hisabi kuma zai tambaye shi. Da haka abin da shehu yake nufi, ba a fakewa da wa'azi a ci mutuncin mutane. Mai wa'azi ya kyautata harshe, amma fa ya sani duk kyautata harshen da ya yi kuma za a yi masa sharrin zagi. An gane ko? Domin duk lokacin da ka ce a yi sunna, to ko ka yadda ko kar ka yadda, mai bid'a ji yake ka kashe masa kasuwa, ji yake ka gaya masa bakar magana. Ba sai ka zage shi ba, baka buƙatar zagi. Kalmar ai sunna kaɗai ta fi ka ɗura min ashar zafi a wajensa. Shehu ya ce li'anna man yattabi aurata akhihi, domin duk wanda yake bin al'aurar ɗan uwansa, ma'ana yake bibiyarsa dan ya gano laifinsa, yattabi illahu auratahu, to ya sani shi ma Allah sai ya bi tsaraicinsa, sai ya tona masa asiri kuma sai ya kunyata shi, hatta wa yafdahu, da haka da haka har Allah ya kunyatar da shi, walau fi jawfi baitihi, ko a cikin gidansa ne. Wal mu'minu, shi muminin ƙwarai, yaltamisul ma'azir, kullun yana nema wa mutane uzuri ne da hanzari. Wal munafiqu, shi ko munafiki, yattabi'ul uyub ko yatba'ul uyub, shi aibin mutane yake bi. Ma'ana yana daga cikin ɗabi'un munafurci, kullun kai so kake kaga inda wane yayi ba daidai ba, kullun kai so kake kaga inda wane yayi kuskure. To wannan ba ɗabi'a ce ta musulmin ƙwarai ba, ɗabi'a ce ta munafukai. Shi musulmin ƙwarai ko kuskure aka yi, yana ƙoƙarin ya bawa masu kuskuren mafita in za ta yi, in za ta yi. An gane ko? Kamar yanzu abin da ake ta tattaunawa ne akan yan hizba sun je kaman karuwai sun daddamke su. To yanzu dan Allah, tsakaninka da Allah, in kai mai hankali ne, yanzu kamun da ɗan hizba yayi wa karuwa, ana nufin kamun da yan iskan gari suke wa karuwai ne? Shi ya kama ta ne dan me? Dan ya sa ta a mota a kai ta a ɗaure ta, ko a kai ta a yi mata hukuncin da ya dace da ita. Kuma wai yanzu karuwa ce ma take da kimar a kama jikinta, ita da take sai da jikin. Da amma wasu zaka sha mamaki, wai da wannan suka fake suke so su zagi hizba, suke so su ci mutuncin hizba, suke so su kawo tarnaki akan aikin alkhairi da ake. Wannan kuskure ne, wannan ɗabi'a ce ta munafurci. Wallahu fi auni al-abdi, shi Allah yana cikin taimakon bawansa ne, ma dama al-abdu fi auni akhihi, matuƙar bawa yana cikin taimakon ɗan uwansa. Shehu ya ce wa fil Muwatta, hadisi ya zo a Muwatta ta Imam Malik, la tanzuru fi uyubin na fi dhunubin nasi, kada ku rinka bibiyar laifuffukan mutane, ka annakum arbabun, kamar ku iyayen gijinsu ne. Wanzuru fi dhunubikum, ku rinka kallon naku zunuban, ka annakum abidun, a matsayin ku na bayi. Shi bawa ya san yana da ubangiji, kuma ubangijin nan nasa zai masa hisabi. To kaga in yana da hankali zai rinka bincika kansa kan a zo a bincike shi. Duk mutumin da yake bincika kansa to zai rinka rage laifuffukansa, in an zo yi masa hisabi sai ya samu sauƙi. Kamar mutum ne da zai yi tafiya ya hau jirgi, sai ya fara auna kayansa, aka kawo kilo ya gwada, kaga ya san nauyin kayansa. To bai da fargaba, da ya je hawa jirgi ya san nauyin kayansa, ba za a zo ana buɗe masa jaka ana zuba masa da kaya ba, domin ya auno kilo daidai wanda jirgi yake buƙata. Amma kawai ka zo ka jibgo kaya, ka jibgo kaya, ka zo hawa jirgi baka san nauyin kayanka ba, baka bincika ba, to zaka sha mamaki. Su masu jirgi in suka tashi zuban ma da kaya, ba ruwansu da mai kyau da mara kyau, su kawai nauyi suke so su rage ma. Amma kai da ka lissafa kayanka, to sai ka san wanne ne mara kyau da bai kamata ka ɗauko ba sai ka yar, wanne ne mai kyau sai ka ɗauko. Kilan ka bai wuce na daidai abin da ake buƙata ba, in ka zo sai ka wuce da sauƙi. To haka ya kamata mu zamo a rayuwarmu, mu rinƙa yi wa kanmu hisabi kafin a yi mana, mu damu da kanmu sama da damuwa da waninmu. Shehu ya ce wa qala Sulami, haka ne? As-Sulami ya faɗa fi kitabi Uyubin Nafsi, cikin littafin, yana nufin Abu Abdurrahman Sulami, a cikin littafinsa mai suna Uyubun Nafs, lahu nasa, sai ce wa min uyubiha, yana daga cikin aibubbukan rai, ishtigaluha bi uyubin nasi, shagaltuwarta da laifuffukan wasu, wa amaha, da makancewarta, min uyubiha, daga aibubbukanta ita kanta.
Yana daga cikin illar zuciya, kullum tana nuna maka wani mai laifi, ba ta nuna maka kai naka laifin. Shine Bahaushe ya ce laifi tudu ne, ka take naka ka hangi na wani. An gane ko? To ya kamata mutum ya rinka ganin laifin kansa da kansa domin taimakon kansa ne. In kana ganin kanka mai laifi, to sai kai ƙoƙarin gyarawa. Ka fi damuwa da laifin kanka sama da laifin wasu, domin ba za a tambaye ka laifinsu ba, amma za a tambaye ka laifin kanka da kanka. Intaha, maganar Abu Abdurrahman Sulami ta kare. Wa qala Muhammad ibn Abdullahi ibn Shazan, Muhammad dan Abdullahi dan Shazan ya faɗa, ya ce samitu anna Zadana, na ji cewa Zadana al-Kindi yaqulu, yana cewa ra'aitu aqwaman, na ga waɗansu mutane ko na ga waɗansu jama'u minan nasi na daga mutane, kanat lahum uyubun, wanda suna da aibubbuka, fasakatu an uyubin nasi, amma sai suka ja baki suka yi shiru ga biran aibin mutane, fasatara Allahu uyubahum, su ma sai Allah ya rufa nasu aibin. Za mu ji abin da Shehu yake nufi da wannan. Ba yana nufin karmewa junanmu wa'azi ba, karmewa junanmu nasiha ba, a'a, kar mu aibata kanmu. Ka zo kana zauna a majalisa kana wani ai mutumin banza ne, ai kaza, ai to me amfanin wannan? Ba amfani. Tashi ka je kai masa nasiha mana. Rufe ƙofar nasiha shi ya buɗe ƙofar gulma. In dai al'umma za ta yi nasiha, za ta zauna lafiya, ba za ta yi gulma ba. To da haka Shehu yana magana ne akan gulmace-gulmace da ya maɗiɗi da laifuffukan junanmu da muke. Wannan yana jawowa kai ma Allah ya yaɗa naka laifin, ya tona naka asirin, in dai za ka rinka bibiyan na wasu. Shehu ya ce fazalat tilkal uyubu, dan haka waɗannan aibubbuka sai suka gushe. Wa ra'aitu aqwaman, kuma na ga wasu jama'u, lam takun lahum uyubun, wanda su ba su da aibubbukan a zahiri, ishtagalu bi uyubin nasi, amma da suka bibi aibubbukan mutane suka shagaltu da su, fasarat lahum uyubun, su ma sai suka zama suna da aibi. Domin ko ba komai in ka zo kana gulmar ne, kana faɗa aibinsa, to kai yanzu kuma ka zama me? Magulmaci. To ai kuma aibi ne. Shi yasa Imamu Shafi'i ya ce lisanuka la tadhkur bihi awrata mri'in fa kulluka awratun walin nasi alsunu. A hir bakinka kar ka ambaci aibin mutane da shi dan ka ci mutuncin su. Ka sani idan kana da bakin cin mutunci, to fa mutane su ma suna da shi. In kana hango tsaraicin wasu, to kai ma fa za a hango naka. Wa idza alimta, idan ka san anna ta'arruda li hatki astarin nasi, yin karan tsaye dan keta asirin mutane da cin mutuncin su, walishtigali bi uyubihim, da shagaltuwa da aibubbukan su, khatarun kabir, abu ne mai hadari babba, wa dhanbun azim, kuma zunubi ne mai girma. To in ka fahimci wannan, Shehu ya ce fa'alam, to ka sani anna musawwigal inkari alaihim shay'un asir, abin da zai sa kai wa mutane nasiha ko faɗa, to fa sai abin da girmansa ya kai girma. Bal muta'azzirun, kai abu ne ma wanda yake wani lokaci kamar ba zai samu ba. Idh qala ash-shaykh Izzuddin ibn Abdussalam, ya ce domin Sheikh Izzuddin ibn Abdussalam, wanda ake wa laƙabi da Sultanul Ulama, sarkin malamai, babban malami ne daga cikin malaman musulunci, ya rayu karni na huɗu, uku zuwa huɗu. Ya ce al-inkaru, inkari, muta'alliqun bima ujmi'a ala ijabihi, baya yiwa sai ga abin da malamai suka yi ijma'i akan yin sa wajibi ne. To idan mutane ba sa wannan abin, to ya zama wajibi malamai su yi musu fada. Ga abin da yake na wajibi an bashi, to dole ne malamai su magantu. An gane ko? Au taharimihi, ko abin da aka yi ijma'i akan yin sa haramun ne, to dole ne a magantu idan mutane suna yi. Kamar abubuwan da suke faruwa na fatsarar 'yan wasan Hausa da sauransu da sauransu, wai kuma suke so a ja baki a yi shiru. Su kansu sun faɗa fa junansu abin da suke sun san ba daidai ba ne. Wa shahidu ala anfusihim annahum kanu, su da kansu sun san fa abin da suke, wa shahida shahidun min ahliha, amma kuma suna so a yi shiru. Inda wani abu ne na sabanin mazhabobi, mazhaba kaza ta ce ayi, mazhaba kaza ta ce kar ayi, to malamai ba sa kumfan baki akan wannan. Ko maganar maulidi, abin da nake ta faɗa kullum, da masu maulidi ba su ce addini ba ne, sun ɗauke shi bikin shekara, anniversary, Wasan gargajiya, wa zai magana akai? Ba wanda zai magana. Amma inda matsalar take cewa addini ne, to kaga shi ku addini qala Allah ne, qala Rasulullah, dole ne a tambaye ka anna laka hadha. Faman taraka makhtulifa fi wujubihi, duk wanda ya bar abin da aka yi saɓani cikin wajabcinsa, aw fa'ala makhtulifa fi tahrimihi, ko ya aikata abin da ake da saɓani wajen haramcinsa, fa in qallada ba'd al ulama, idan yayi riko da maganar wasu daga cikin malamai ne, fi zalika, a cikin haka, fala inkara alaihi, ba a yi masa inkari. Yanzu a mazhabar Imamu Abu Hanifa ana yin qabalu, amma ba ƙirji ake kamawa ba, cibiya ake kamawa da ciki. Ka taba ganin wani malami ya zo yana ta faɗa ƙabalu kar a kama ciki? Saboda akwai cikin malaman mazhaba da wanda ya ce za a yi haka. Jalsatul istiraha in ana sallah, akwai mazhabobin da ba sa yi, ko ba haka ba? Du'aul istifta, akwai wanda suka ce ba sai an yi ba. Tahiya, akwai mazhabar da ta ce iya abduhu wa rasuluhu in an tsaya yayi. Duk ba za ka ji malamai suna kumfa baki akan wannan ba, saboda masail ne ijtihadiyya, mas'ala ce ta ijtihadi. Ka'idar ilimi kuma ta ce la inkara fi masailil ijtihad, ba a yi wa mutum karan tsaye ai masa gyara in dai mas'alar ta ijtihadi ce. Amma mas'alar da ba ta ijtihadi ba, kaifi ɗaya ce, to ko kai ne ko ka bari. In kayi, in yi ne kayi daidai, in ka bari, in bari ne kayi daidai. In kayi a lokacin bari, to dole a yi maka magana, ko in ka bari a inda aka ce a yi, to dole a yi maka magana. To da haka Shehu yana so ya wayar mana kai ne a inda ma ake wa'azi da abin da ba a wa'azi a kansa. Sai ce illa ay yuqallidahu fi mas'alatin yanqudu hukmuhu fi mithliha, sai dai idan malamin da kai riko da maganarsa yayi tufka da warwara a cikin mas'alar, to a nan dole sai a gyara maka, a saita maka fahimta da kai tsammanin kaza ne, to ba kaza ba ne, kaza ne. Fa in kana jahilan, idan ma wanda ya aikata abu jahili ne, bai san abun ba, lam yunkar alaihi, ba a yi masa inkari, in ji Shehu. Shi jahili ba inkari ake masa ba, koyar da shi ake. Mutum ne bai iya alwala ba, ya zo yi ta facal facal, zuwa za ka yi kuyi muƙabala, me za ka yi masa? Ahalari za ka buɗe masa babin alwala, amma ba muƙabala za ka ce a zo a yi muƙabala ba haka ake alwala, a'a, ca za ka yi tafi makaranta ka koyi alwala, ka kuma mu'amalance shi ta hanyar da ta dace da shi. Wala ba'sa bi irshadihi, ba laifi a nusashe shi, ilal aslahi, zuwa ga abin da yake na daidai. Shehu ya ce wa inna ma lam yunkar alaihi, abin da yasa muka ce ba za a yi masa inkari ba, li'annahu lam yartakim muharraman, domin bai aikata abin da yake haramun ba. Fa innahu la yalzamuhu taqlidu man qala bit tahrimi, da haka ba dole ba ne sai yayi taqalidi ga wanda ya ce abin kaza haramun ne, tunda shi bai aikata haramcin ba. Wala bil ijabi, kuma bai zama wajibi ba a kansa sai yayi riko da maganar wanda ya ce abin wajibi ne. Shi nan muƙalladi ne, da haka shi matsayinsa bai kai ba na sanin ma abin wajibi ne ko mustahabbi ne ko mandubi ko makaruhi. To ana nuna min lokaci ya kila abin da na so dole mu kai ba za mu kai gare shi ba. To Shehu ya ce wa fi talkhisul ikhwani, ya zo a cikin littafin Talkhisul Ikhwan, ya ce wala ba'sa bi irshadil ami, babu laifi a shiryar da mutumin da yake gama gari bai san addini ba, to ba laifi a faɗakar da shi, a shiryar da shi, a ɗora shi akan tafarki, ila ma huwa al-ahwatu fi dinihi, zuwa ga abin da in yayi ya dace a addininsa. Wala bi munazaratil mujtahidi, kuma babu laifi in mutum gingime man malami ne sai ya zo da wani abin da malamai ƴan uwansa suke ganin ya saba wa daidai, to dole ne a yi muƙabala. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin, fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. Da haka munazara tsakanin malamai wannan tabbataccen abu ne, duk yana cikin hanyar wa'azi. Amma jahili sai ya ɗauka faɗa ne tsakanin malamai. An gane ko? Kamar dariyar mahaukaci ne a cikin rijiya, sai ka ɗauka kuka yake, shi dariyarsa yake. Malamai in suna musayar yawu a junansu, haka ilimi ya gada, ba faɗa ba ne. An gane ko? To amma jahili a waje sai ya ɗauka ai faɗa suke yi, ai wannan ma zai sa wani ba zai shiga musulunci ba. Wannan tun zamanin Annabi ana yin haka. Da haka Shehu ya ce babu laifi in an yi wannan.
Liyarji'a ila dalilin rajihi, domin shi malami komun yadda ya kai da malintarsa zai iya kuskure. To idan ƴan uwansa malamai suka tattauna da shi, suka wayar masa da kai, to sai ya dawo zuwa ga dalilin da ya fi nasa ƙwari wanda malamai za su bashi. Waqtilaful ulama'i rahama, saɓanin malamai rahama ne. Amma wannan magana akwai cece kuce a kanta. Saɓani baya zamowa rahama, haɗuwar kai ita ce me rahama. Amma saɓani kuma dole ne a yi shi saboda haka Allah ya ƙaddara. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum. Ubangiji ya ce ba za su gushe ba suna saɓani sai dai fa wanda Ubangijinka ya ji kai, kuma daman ya halicce su ne dan ya ji kansu. Tammat kalimatu rabbika la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Akwai asar ɗin da ake cewa annabi ya ce ikhtilafu ummati rahama, wannan bai inganta ba. Ikhtilaful ulama rahama, ikhtilafu ummati rahama, daman shi ikhtilaful ulama ba asar ba ne, ma'ana ba magana annabi bace kaulan wahida, malamai ne suke faɗa. To amma duk da haka ɗin akwai gyara a cikin maganar, kamar yadda malamai ƴan uwansu suka yi ƙarin bayani da ayoyi da dalilai da na faɗa a baya. Wa ala hadha, Shehu ya ce bisa ga wannan, fala yajuzul inkaru, bai halatta ba inkari, illa liman alima, sai ga wanda ya san annal fi'l alladhi yanha anhu, abin da zai hana mutane gaburansa, mujma'un ala tahrimihi, duk malamai sun yi ijma'i akan haramun ne. Ma'ana nan Shehu yana ba mu satar ansa na abin da ya kamata mu mai da hankali in za mu yi wa'azi a kansa. Duk abin da malamai sun yi ijma'i haramun ne kuma mutane suna aikatawa, to dole ne a yi musu faɗa a kansa, dole ne a ja kunnensu a kansa. Wani ya ce to ina ruwanka, kowa ya nasa ma. Wannan ƙarya ne, kuskure ne, ba haka addinin musulunci yake ba, ba da haka ya zo ba. Ba wai maganar addinin musulunci ba, common sense, hankali lafiyayye ma bai yadda ka ga ana ba daidai ba ka zura ido. Lafiyayyen hankali. Yanzu kawai ka ga mutane gada, an yi gada wacce mutane suke tsallakawa suke zuwa biyan bukatunsu a madadin su faɗa rami, sai wani kawai ya zo ya sa diga yana haƙar gadar nan, ya ce ai ba ruwana, kawai bari mu wuce. To idan ya fasa gadar ya datsa ta, gobe ta ina zaka wuce? Kai kaga hankali ma lafiyayye bai kamata ka bar shi ba. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Wa anna al-fi'la alladhi ya'muru bihi mujma'un ala ijabihi, kuma dole ne abin da zaka umarci mutane akan su yi, to ka tabbatar da duk malamai sun yi ijma'i akan cewa yin sa wajibi ne. Shehu ya ce wa na'ani bin nahyi anil inkari inkar al-harami, abin da muke nufi da hani gaburan inkari yana nufin inkarin abin da yake haram. Walau ankarahu inkar al-irshadi, da za ka yi wa mutane gyara, gyarawa irin ta nusashewa, ba gyarawa ta abin da suke ba inkari kai na abin da suke yi haramun ba ne. Au amara bihi, ko ka yi umarni da ayi abu amran nusihi, umarni irin na nasiha, wal irshadi, da hannunka mai sanda, fa zalika nusuhun wa ihsanun, wannan nasiha ce kuma kyautatawa ce. An gane ko? Ma'ana irin abin da muke cewa gyara kayanka, mutum ne yana yin abin da yake mai kyau, amma akwai wanda ya fi shi kyau, to kai kuma sai ka ce da shi ya daina mai kyau ya koma yin wanda ya fi kyau. Wannan abu ne mai kyau, kuma wannan ba zai kawo faɗa ba, ba zai abin nan ba. Mutum ne yana sallah baya ƙabalu, sai ka ce da shi koma ƙabalu, hadisan ƙabalu su ne tabbatattu, sadalu babu ita. Ina fata an gane. Ko mutum yana alwala wankewa ɗaiɗai, sai ka ce masa a'a, rinƙa yin uku uku, uku ukun ya fi lada. Kaga wannan abu ne mai kyau. Ko mutum ne yana sallah ba hula, sai ka ce masa annabi ba a taɓa ganin yayi sallah ba hula ba, ina ma ka sa hula. Kaga wannan abu ne mai kyau. To shine irshad na annus. Wa qala ibn al-Hindi, ibn al-Hindi ya ce rahimahullahu, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce la tata'arrad li kulli man hakama fi mas'alatin min masail al-furu'i, kada kai karan tsaye ga dukkan wanda ya wani hukunci cikin mas'ala daga cikin mas'alolin fiqh na saɓani, illa idza alimta anna hukmuhu mukhalifun lil qur'ani was sunnah, sai dai fa in kana da tabbacin cewa hukuncinsa ya saba wa qur'ani, ya saba wa sunna. Wa in lam ta'lam, in ko baka san zalika hakan ba, fala tata'arrad li hukmihi, kar kai karan tsaye ga hukuncinsa. Wa in alimta, in ko ka sani, anna hukmuhu, cewa hukuncin nasa, mukhalifun lil mudawwana, iya littafin mudawwana ta iya saba wa gairiha da waninta, To duk da haka ba za ka yi masa musu ba. Ma'ana Shehu yana so ya nuna mana saɓani na mazhabobi wanda ya yi ƙamari a wasu wajaje har yaƙe-yaƙe ake a kansa. Ɗan Shafi'iya ba zai bi ɗan Hanabila ba, ɗan Hanabila ba zai bi ɗan Shafi'iya ba, har a yaƙi, har a nemi rayuwar juna. To irin wannan shine Shehu yake cewa bai kamata ba, domin saɓani na matsalolin fiƙihu daman abu ne wanda yake mai yiwuwa. Tun a zamanin Annabi sahabbai suna saɓa wa juna a matsalolin fiƙihu, kuma Annabi yana zura musu ido, baya kwaɓarsu, baya cewa kai da kai saɓa wa wani ba kai daidai ba ko kai ba kai daidai ba. Wani lokaci duk sai bar su haka. Akwai dalilai da hujjoji da yawa da suke nuna haka. An gane ko? Shehu ya ce wa fit taqyid, ya zo a cikin littafin at-taqyid wal idah na Iraki na sharhin muqaddimatu Ibn Salah, ya ce man ittaba'a mazhaban, duk wanda ya bi wata mazhaba daga cikin mazhabobi na fiqh, falahu ay yaktara qawla man sha'a min ashabiha ko ashabihi, yana da damar ya zaɓi maganar wanda ya so daga cikin malaman mazhabar yayi aiki da shi. Li'annahu innama qallada mazhaban, domin haƙiƙa yayi riko ne da wata mazhaba, kuma yin riko da mazhaba ba laifi ba ne. Ina ganin dole mu haƙura mu tsaya haka, sai mu tashi wa qala al-Ghazali rahimahullah. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.